Yana nan da rasa har yanzu. Mun koya wa ɗaruruwan yara shi ma a makarantarsu a Ƙofar Mazugal, har yanzu suna nan suna amfani da karatun da muka koya musu. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yawa, wanda kuma yake musun muna aikin sunna ko ba ma yi, ya je Kwaciri, babbar cibiyarmu ta Ma'adul Khair, wanda muke koyar da Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na gama ko jiya haka ina wajen ina koyarwa. Yara ne da safe wajen 1000, da yamma wajen 1000, da safe wajen 1000, da yamma wajen 1000. Kuma makarantar ba mun yi ta don neman kuɗi zunzurutu ba, mun yi ta don yaɗa addinin musulunci da yi wa musulunci hidima. Saboda ba mu ce ba ma son kuɗi ba, amma duk wannan hidimar da ake yi, to sai an yi wata 3 tam guda kenan a wajenmu. Yaro zai kawo 700. An bai mu. Sai ya yi wata 3 yana karatu, muna zazzaga masa Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi da tarihin manzon Allah da tarihin sahabbai da tarihin ahlul baiti da tauhidi da abubuwa kala-kala na ilimi. Sai ya yi wata 3 yana zuwa, sannan zai kawo 700. Alga ta'ala, muna da reshen ta a Alfa can gaba, muna da reshen ta a Abuja. Akwai ƴata, yayar yaro na ainihin Bashir, ita ce yayarsa ta huɗu. Yau shekara 1 da wajen rabi an yaye yara sun yi sauka a makarantarta a nan mahaɗar Masaka, tsakanin Masaka da Abuja, ƙarshen Abuja kafin ka shiga ainihin Nasarawa. Muna da rashin Ma'adul Khaira a can. Wannan ƙyattawa ita ce take koyarwa a wannan ainihin makarantar Ma'adul Khair a nan Masaka. Ka binkita ka ji labari. A riƙe mun karatun ko? Muna da reshen wannan makarantar Ma'adul Khair, an gane ku, tana nan a Ƙofar Ruwa. Ma'adul Khair da Sheikh Muhammadu Aujara, akwai reshen ta a Ƙofar Ruwa, tana nan muna koyarwa, kuma ƴaƴana ne kaf suke koyarwa a wajen. Muna da wannan reshen Ma'adul Khair tana nan a Tudun Fulani, ƙaramar hukumar Ungogo. Mai ɗaki na da ƴaƴana su suke koyarwa a makarantar. Ita ma yau shekara 1 da rabi an yi sauka ta Alkur'ani, ‘'yan mata sun yi sauka ta Alkur'ani a wajen. Su ma suna nan suna karɓa hadisai na sunna, suna nan suna karɓa, suna nan suna karɓa, suna nan suna karɓa. Kuma wannan Ma'adul Khair lissaqafatul Islamiyya, an gane ko, tana nan mun kafa reshenta a garin Aujara ɗin. Mun kafa reshenta a garin Aujara ɗin, garin mahaifinmu. To mun kafa makarantar reshenta a can. Can ma ana nan ana wannan hidimar, ana koya wa yara, ana koya matan aure. Kuma duk wannan makarantun nawa muna koya wa yara, muna koya wa matan aure, da Tudun Fulanin da Kwacirin, an gane ko? Yawwa, duk muna yi, da can Abuja da can Aujara, duk muna nan muna yin wannan aiki. Kuma waɗannan makarantun da na gaba ba gurum ne ba, ba ƙungiya ba ce, ba wani kwamiti ba ne. Duk abin da aka yi na makarantun, kuma ko'ina akwai masallaci a wajen, ni ne na kafa, ko ban taɓa kafa foundation na neman taimakon a kafa makarantar ba. Kuma ba kwamitin mutum uku na wani daban wanda ba za a yi wani abu a makarantar ba sai an sanar da shi. 'Yan kwamitin 'ya'yana ne da jikokina da matana. Ina fata an gane mun karatun nan, ana gane mun karatun nan. Laisa albata man yaqulu kana abi, innal fata man yaqulu ha ana za. Muna nan kuma muna shirye da buɗe wasu in Allah ya yarda. Muna nan mun samu filayen, muna nan mun samu filayen, kuma in Allah ya yarda za mu ci gaba da ainihin buɗe irin waɗannan makarantun da yardar Allah. Sai me? La'anar jinsa ya alafuhul jins. Ai kun gane ko?
Li'annal jinsa ya alafahu jins, wato kowane jinsi idan ya yi abota da wani jinsi sai ya saba da shi, sai su haɗe. Idan mutum ya bar ɗansa kullum yana bin kare, kullum yana tare da kare, to ƙarshe sai ga yaran ya ɗauki halayen kare. Kazan shi kuma kare dama ɗan adam yana cikin ɗabi'a guda uku: ko dai a cire su ko duk su haɗu gaba ɗaya a cikinsa. Ɗan adam da an halicci ɗan adam da an haifi yaro, to yana zuwa da ɗabi'u guda uku: ko ka cire su ɗaya bayan ɗaya ka cusa masa kyakkyawan abu sai ya zama mutumin kirki, ko kuwa in ba a cire su ba sai ɗaya ya zo ya tarar da ɗaya, ɗaya ma ya zo ya tarar da ɗaya, to na yaron ya zama criminal. Kuna jina? Kun san waɗannan halayen? Da an haifi yaro daga shekara 1, daga wata 1 har ya kai shekara 7, yana kan halayen kare, a yana kan halayen biri, yana kan halayen biri. Daga kwana 1 har ya kai shekara 7 yana kan halayen biri. Me da biri? Biri barna, barna, ya ɓata wannan, ya soki wannan, ya ɓata wannan, ya lalata wannan, ya gatsa wannan. In zai zo ya tarar da ainihin mangoro, gashi ya yi lub ya isa a ci, in ya gatsa ya ji ɗan daɗi ya ci, ya ci, ya ci, to in ya ɗaya ya ƙoshi sai ya bi sauran kuma ya ta gaggatsawa. Eh, shi ya ɓarna dai. In ya zo ya tarar da wani abu sai ya gaggatsa, sai ya gaggatsa, in ya ci ya ƙoshi sai ya gaggatsa ya lalata, baya tunanin gobe wani abin zai mara amfani. Ina fata an gane karatun nan. To yaro daga wata kwana 1 har zuwa shekara 7 so ake yi wannan halin na biri, to a riƙa zare shi ana tusa masa halin ƙwarai irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Ana cusa mai ilimi kuma mai kyau, a hankali a hankali ana cire mummuna ana sa mai kyau, ana ɗora maka karatu, ana cire mummuna ana sa mai kyakkyawa, ana ɗora mar karatu har ya kai shekara 7. In ya kai shekara 7, to daga nan kuma zai canja sai ya hau halin kare, sai ya hau halin kare. Kare yanzu nan ba wanda ba zai hau haushi ba, har uban gidan zama wani lokacin ai zai mara haushi, sai in ya gane shi ne sannan ya nutsu. Ko ba haka ba ne? Ko ba haka ba ne? Kare zai keta alfarma kowa, kare zai ci mutuncin kowa. Saboda haka ainihin to ana cire halin kare, ana samun hali na ƙwarai, ana ɗora maka karatu mai kyau. Ana cire halin kare, ana ainihin ɗora ma hali mai kyau, ana ainihin ɗora maka karatu mai kyau. Ina fata an gane. To har ya kai shekara 14. To idan ya kai shekara 14, an gane ko? To idan ba a cire halin birin nan ba, to na kare ba ya tar da shi. Ai kun fahimce ni? Sun haɗu. Yanzu zai ci gaba da halin biri kuma ya riƙa gwamawa da halin kare. To idan ya kai shekara 21, daga 14 zuwa shekara 21, bakwai ta uku kenan, shi kuma halin jaki zai yi riƙa yi, yana nan tare da shi. Halin jaki shine nuna ƙarfin tsiya da nuna kauran mazakuta da nuna iya ƙarfin ɗaukan kaya da nuna abubuwa da nuna abubuwa da nuna abubuwa. To wallahi duk mutumin da aka yi rashin dace waɗannan abubuwan duk sun haɗu a kansa, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina fata an gane. Saboda haka muna nan muna cire munanan halaye daga yara, muna sa musu halaye na mutanen ƙwarai da yardar Allah, kuma suna nan suna kamawa. Yanzu ba za mu iya lissafa ainihin miliyoyin yaran da muka koyawa karatu ba wallahi. Wanda duk ya ji wannan magana daga cikinsu ya san abin da muke faɗa. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓa mana, ya ba mu tsarkin zuciya a cikin waɗannan abubuwa. Kuma haka muka gada a wajen iyayenmu, su ma haka suka gada a wajensu, a wajen nasu iyayen. An gane ko? Eh, haka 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 haka. To, aha.
Kama tara zalika indal garbiyin, malam Zabuni ce kamar yadda kake ganin hakan a wajen Turawan yamma, yastahibuna kilabahum, kullum suna abotar kannukansu duk inda suke, wa ka'annaha abna'uhum, kamar kannukansu 'ya'yansu ne, har a kwanciya ma akan katifa akan gado tare suke kwana da kannukansu. Ba shi yasa kuma suke halin kannuka ba? Allah tsare. Al'amru thani, abu na biyu da yake ciki cewa harama ma tu'tahu zaniya ala zinaha min ajri, ya haramta abin da ake baiwa mace mai zinaciya daga ainihin in an yi zina da ita na lada. Wa huwa min akhbath anwa'il kasab, wannan yana daga mafi munin nau'o'in nema. Wala yajuzu akhdhuhu, bai halarta a karɓa ba, wala tasadduqu bihi, ba za a yi sadaka da wannan kuɗin zina ba ma, saboda inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Wal amru thalith, lamari na uku, hulwan kahin, cin kuɗin bokanci. Wa huwa ma yu'tahu min malin ala kahanatihi, shine abin da ake bashi na dukiya akan bokancin da yayi ko duban da yayi. Wa za'amihi ma'rifatul ahdath, da sanin da wasu cewa ya san abubuwan da suke faruwa, wal waqa'i, da abubuwan da suke faruwa dai. Wa kullu zalika kadhibun wa zurun, duk waɗannan abubuwan ƙarya ne, zur ne. Wa aklu suhuti, wa aklu lisuhuti, kuma cin haram ne, wal haram da cin haram ne. Wannan shine ƙarshen Kitabul Buyu a cikin wannan littafi na ainihin wato a sharhul muyassar, sharhin at-tajrid sarih na Bukhari na Imam Sabuni. Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi. Mun gode wa Allah da bibiyar waɗannan abubuwa. Yau insha Allah mako mai zuwa za mu shiga sabon littafi a cikin at-tajrid sarih, shine za mu tashi a cikin Kitabus Salam. Kitabus Salam ainihin wato mu tashi hadisi na 2239 a hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da muke koyarwa a wannan dausayin sunna namu. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Allah ya amfana da mu da abin sanar da mu. Allah ya saka iyayenmu da alkhairi, malamanmu Allah ya saka musu da alkhairi. Allah subhanahu wataala ya karɓa mana ayyukanmu na ƙwarai, ya ba mu ikon tsayawa tsayin daka a cikin ainihin wato abin da shine daidai. Dan uwa, za mu tsaya a nan, muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana gobe kuma karatunmu na al'azkar da ainihin at-targhib wa tarhib, wanda in ba a manta ba dai shi ma at-targhib wa tarhib muna cikin hadisai kusan 2000, al'azkar ko muna hadisi wajen ɗari kusan biyar. Saboda kuma muna gode wa Allah akan wannan baiwa. Muna faɗa ne at-tahaddus bi ni'matillahi shukrun wa tarkuha kufrun. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. يا كاشف البلوى ويا أهل الثناء ويا لطيفا بالعباد الطبنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. Mun gode wa Allah, mun gode wa malamanmu, mun gode wa ƴan uwa, mun gode wa ainihin masoya duk inda suke, waɗanda suke ta yin addu'o'i na alkhairi akan abubuwa da ake ainihin ta fafatawa na kare girma da daraja ta manya. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora. Muna gode wa Allah, muna gode wa Allah, muna gode wa ɗalibai da suka yi ta aiko da abubuwa. Na ce duk a yi haƙuri, duk waɗannan abubuwa mun yi raga, mun yi magana, shikenan kurum. Wanda dai yake son ya san me muke yi, me muka yi, to yanzu dai a jami'ar Bayero kurum, a jami'ar Bayero kurum, yan uwa, at-tahaddus bi ni'matillahi, ba dan wani alfahari ba, at-tahaddus bi ni'matillahi, at-tahaddus bi ni'matillahi shukrun wa tarkuha kufrun. Tsakanin jami'ar Bayero da jami'ar Maitama Sule da legal, an gane ko, Waɗannan jami'an banda na wasu wurare, aƙalla yanzu ina da mutum ɗalibi tsakanin aliya waɗanda na koya wa karatu, an gane ko, shekara 41 yau, da waɗanda na koya wa a ainihin wato kulliyatul Qur'an ta Abdullahi Bayero kusan SAS, an gane ko, da waɗanda muka koya wa a legal, waɗanda muka koya musu karatu a legal, da waɗanda na koya wa a Minjibir, da waɗanda na koya wa a ainihin wato Gunduwawa, da waɗanda na koya wa waɗannan makarantun da na faɗa. Yanzu haka ina da doktoci aƙalla sun kai dozin biyu a waɗannan jami'o'in da na faɗa. Duk daktoci ne, suna na lakcarori, suna koyar da harkokin addinin musulunci da harkokin ilimi. Muna faɗa ne a ta bi ni'matillahi shukrun wa tarkuha kufrun wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Yawa, duk ɗalibanmu ne waɗannan waɗanda suka kai nan. Muna da alƙalai, muna da ainihin lauyoyi, muna da ainihin wato waɗanda likitoci ne, wasu suna nan suna aikin gwamnati sun zama manyan sakatarori, wasu daraktoci da sauransu da sauransu. Allah gafarta malam, duk mun yi wannan, muna da wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa alkhairi. Sun ta bugo waya suna ta zantuka ta ce duk ya guri ba kawai wannan nan can. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.